Kar ki yadda ki bar 'ya'yanki saboda ƙarancin soyayya da baki samu wajen mijinki. Kar ka yadda ka saki matanka, ka raba ta da 'ya'yanta saboda ƙarancin soyayya da kula da kake samu daga gare ta. Ka daure ka yi wannan addu'an, addu'a ce ba tsahi ba. Kawai abin da ake buƙata, ka yi wannan addu'an da yaƙini da jin cewa Allah zai ma, kuma ka yi ta maimaitawa. Tabbas idan dai soyayya za ka yi, ka yi sallar nafila, ka karanta duk suran da ka ga dama, ka kalli alƙibla, sai ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 27.
Alwala
Amma yadda ake shi ne, idan ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, za ka yi zikirin sunan Allah ya Azizu ƙafa 100. Ma'ana misali, in ka ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum har ka kai wala ya'udu hifzuhuma huwa aliyyul azim, ma'ana ƙarshen Ayatul Kursiyu, idan ka kai ƙarshen sai ka ɗauko tasbahanka, idan tasbaha kake amfani da shi, sai ka.